Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato iyayen marayu da yawa suna cikin masifa da tashin hankali, wanda in ka ga rayuwar da suke ciki sai ka yi kuka. Yanzu kallo na baiwa Allah, wallahi magana ma ta yi bayani ma ta kasa. Bara take fita take, to yanzu saboda abubuwa da suka yi yawa na mabarata, yanzu tsoronta ake ji in ta fita. In suka je gida ma ba a barin su shiga gidaje, saboda ba yanda za ta yi, ba uwa, ba uba, ba miji, ba sana'a, ga 'ya'ya marayu da take da su a gabanta. To yaran take turawa neman abinci, yaran nan sai su kai ƙarfe 12n dare wallahi suna neman abinci ba su samu ba. Unguwa unguwa haka yaran nan suke yawo. Yanzu haka yaran ba su da lafiya, ta kasa kai su asibiti. Lokacin da muka je, matan nan ita da yaran gabaki ɗaya kwanan su 2 ba su ci abinci ba, sai dai kame kame a ce ko an samu gari an sha ko wani abu, amma dai abinci kwanan su 2 wallahi ba su ci ba. Baiwa Allah gaba ɗaya a ruɗe take. Ga inda suke an ba su notice, inda suke zaune an ba su notice su tashi. Gabaki ɗaya kamar ta samu taɓin hankali, wallahi ƙwaƙwalwarta kamar ta taɓi saboda talauci da masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku taimaka baiwa Allah nan, ku taimaka wa yaran.
Ku taimaka mani jama'ar Annabi, ina kuke? Ku taimaka mani, ina cikin wani hali jama'ar Annabi. Bacin mijina ya mutu ya bani da marayu, wannan ba lafiya, wannan ma ba lafiya. Jama'ar Annabi, ku taimaka mani, ina cikin wani hali. Ba uwa, ba uba, ba miji, miji ya kwanta ya faɗi, ba mu da inda za mu zauna. Yanzu ma kora ta za a yi, ba a san ba mu tsuguni. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini. Kin wannan ma har su mata. Jama'a Annabi, na baza su a gari, bara suke, wani sa'in ma ba za su samu ba. Jama'ar Annabi, ku taimaka min. Wannan ma gashi na yau kwanan ta 2 tana zazzaɓi, kuɗin da zan kai ta asibiti babu. Jama'ar Annabi, ku taimaka min. Jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jama'ar Annabi, ina kuke? Jama'ar Annabi, ina kuke? Jama'ar Annabi, ku taimaka mini, ina cikin wani hali, ba cin yau ba cin na gobe, sai dai mu sha ruwa. Ko dai yanzu baran ma in sun je sai su kai ƙarfe 11n dare ba su samo ba, sai dai mu kwanta haka. Jama'ar Annabi, ina kuke? Ku taimaka mini. Jama'ar Annabi, Allah ka min ɗauki. Jama'ar Annabi, ba uwa ba uba, miji ya mutu, ba mahallin wajen, ba mahalli, ba inda za mu tsuguna, wajen da muke ma tashin mu za a yi. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini, ku taimaka ni. Kuna ina ne jama'ar Annabi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina kuke? Ina kuke jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ina cikin wani hali jama'ar Annabi, marayu ba sai mun bazama mun rasa. Ni yanzu in na bi su ma tsoro na ake ji, shine na baza su gaba ɗaya. Jama'ar Annabi, ƙarfe 11 wallahi za su tafi su dawo ba. Jama'ar Annabi, kuna ina? Ina cikin wani hali. Jama'ar Annabi, kuna ina? Ku taimaka mini. Allah ya duba mu dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini. Gashi wannan zazzaɓi tun yau kwanan ta 2, sai dai ta sha ruwa. Jama'ar Annabi, kuna ina? Wannan ku hasu matai. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku taimaka mini, ina cikin wani hali. Miji ya mutu, ba duwa ba uba, su ne masu taimaka min, ba inda zan faɗi mutu. Jama'ar Annabi, kuna ina? Ku taimaka mini, ba zan iya ba, Allah, ba zan iya ba. Jama'ar Annabi, ku taimaka min. Jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ga wanda za su taimaka wannan baiwa Allah, za su iya saka taimakon su ta account mu 0109 2993 75, 0109299375, da Hausa kuma 0109299375, 0109299375. Bankin Access, Access Bank, Creative Helping Needy Foundation, Access Bank, Creative Helping Needy Foundation. Ga wanda kuma suke son ganin wannan baiwa Allah domin su taimaka mata kai tsaye, za su iya zuwa inda muke ko kuma su kira namba waya. Amma wannan baiwa Allah tana cikin tashin hankali, tabbas ta samu matsala a kwakwalwarta saboda wannan hali take cikin na masifa da babu da talauci. In ga ganta da take zabura, ga yunwa, ga babu, ga talauci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas an san ana cikin wannan yanayi, amma wasu sun fi wasu shiga cikin wannan yanayi. Ya Ubangiji Allah, ya kawo al'umma musulmi ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki wannan hali da ake ciki na yunwa da fatara da babu. Baran ma yanzu sun ce ba a samu an fita, baran ma ba a samu an fita. Jama'a, ku taimaka baiwa Allah nan dan Allah.